Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba. Munir, akwai ƙauna da ba a fahimta ba.
Na san za ku yi mamakin me yasa na sake ta tare ko?
Haka yake wannan.
Za ku je ku rarraba kaya. Ku karɓo min kuɗaɗe na.
Sai inda ka ci, cewar ka ita ce cewa. Ni yanzu zan koma makarantar ne ko zamana a makarantar ya ƙare?
A'a, akwai abin da za ku yi.
Sai abin da ka ce mai gida.
Sadiq ya kawo wannan lissafin.
To ka je a kai banki, ni ba na zuwa banki. To shi ya abin da za a yi shi ne abin haushi ma ta hau kan kujera ta sarauta.
Ni kai na mai gida abin ya bani mamaki kawai dai dan dai ka ce kawai in sata a kai ne, amma ban da haka ba kawai ya ne.
Zan yi abubuwa da yawa. Na farko, ina so in bata a zan je ne aiki na wani aiki ne ka san shekaru da yawa da suka wuce.
Mai gida, idan ka ɓata kuma waye zai zauna akan kujerar ka?
Za ka gaji abu.
In ina nan an gaya maka akwai wata matsala ne.
Za ku yi abin da ya kamata.
An gama mai gida.
Target ɗin akan yarinya da ke. Duk wannan bestin ina yi ne saboda na yi achieving ɗin wani abu. Dole sai na auri wannan yarinyar. Dole mahaifinta sai ya ga ranar da zan aure ta. A wannan ranar zan tuna mai yau ba.
To sai batun sabon mai gadi da tsohon mai gadi, shi kuma ina muka kwana?
Ma ba shi ya ɗauke ta ba, muna nan muna ci gaba da bincike. Saboda yanzu a halin da ake ciki.
To wannan abin nasu ai ya zama sakarci. Na dinga tuka da warwara, duk abin da kuka nema na hakki na baku, kuma a ce ana sakaci da aiki. Wannan abin bai mun ba, ban ji daɗi ba. Ko kuma ni zan ɗau investigation ɗin nan a hannuna don nuna musu cewa ni ma fa intelligent ne. Afnan! Afnan! Daga ina kike haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daga ina kike, Afnan?
Daddy, ni kaɗai ne.
Daga ina?
Daddy, mu je ciki mu zauna, magana ne mai tsawo. Sai mun samu nutsuwa.
Afnan, ban ji daɗin abin da kika yi ba. Kin san irin tashin hankalin da kika sa ni a ciki? Ban wa iyayena haka ba, ba zan yadda da abin da kike ƙoƙarin kawo min cikin gidan nan ba. Wani irin sakarci ne wannan? Ki tafi tsawon lokaci, kin san irin tashin hankalin da kika sa ni a ciki? Wallahi Afnan, a shirye nake da in cire ki daga cikin ƴata, manta da rayuwarki. Me yake samun ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dadi, kai haƙuri, ba laifi na ba ne.
Wuce mu je ciki. Mu je ciki na ce. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Ke nake saurara. Alhamdulillah ala kulli halin, yanzu ke nake so ki gaya mun A to Z.
Alhamdulillah Dadi, yanzu na nutsu zan iya baka labarin duk abin da ya faru.
Ina jin ki.
Dadi, shin zaka tuna shekaru 2 baya da suka wuce na zo maka da labarin wani harka wacce ake sa kuɗi ta intanet a wani kamfani wacce za a samu riban gaske? Ka ce min sai ka yi nazari da tunani.
Ƙwarai kuwa na tuna ta. Ai harka ce wacce har ma na cikin mutane na akwai wanda ya yi ta kuma ya amfana.
To albishirinka Abba, su ne suka kira ni suka ce in ji su nuna min sirrin harkan. Shi ne na silale na fita a cikin gidan saboda ba wanda ya sani, domin saboda na kuna fushi da Munir ne ba za ku bar ni na fita ba. Shi ne na fita don na je na gane sirrin. Dadi, ku yi haƙuri, duk da na san ku ne kuka haife ni ban fi ku dabara ba. A wayan Umma suka kira ni ne, tana kicin tana aiki, ta bar wayanta a ɗaki akan gado. Dadi, na san ni kaɗai ce ‘yarka Dadi, kuma ka hana ni na yi aure yanzu. To Dadi, ka bar ni in nemi kuɗi ko kuma ka ɗaura ni akan kasuwancinka.
Afnan.
Na'am Dadi.
Ke kaɗai Allah ya ba, kuma ina alfahari da haka. Zan iya miki komai amma da sharaɗi guda ɗaya.
Ina jin ka Dadi.
Sai kin haƙura da maganan Munir. Sai kin haƙura da maganan Munir.
Dadi.
Ba na miki sha'awar ki auri Munir. Sai kin cika wannan alƙawarin, ni kuma duk abin da kike so na rayuwa in Allah ya yarda a shirye nake in miki.
Dadi, insha Allah na maka alƙawari zan rabu da Munir har abada.
Afnan.
Na'am Dadi.
Wannan bayanan da kika gaya min tsakaninki da Allah haka suke?
Insha Allah Dadi, haka suke.
Harkar nan nawa take da buƙata, Afnan?
Dadi, naira miliyan 200.
200 million.
Eh, za a fara turawa.
Ba komai Afnan. Zan je banki zan tura miki kuɗi in Allah yadda.
Alhamdulillah, ina godiya sosai, Allah ya ƙara arziki.
Allah ya sa albarka a cikin kasuwar.
Amin ya rabbi Dadi.
Allah ya sa ku fara a cikin sa'a.
Amin ya rabbi.
Kuma a na ɓangaren zan yi bincike akan wannan maganganun da kika gaya na cewar ga inda kika je ga inda kika dawo.
Dadi, tun da na dawo ban ji motsin Umma ba.
Ummanki tana nan. Ta je makota ne nan gidan su Aminu Mai Gwal. An yi wata rasuwa za ta yi ta'aziyya.
Ina sarki. Dadi, na gode sosai.
Afnan, Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya sa a fara harkar nan cikin sa'a. Allah kuma ya sa duk abin da kika gaya min gaskiya iya gaskiya kika gaya min.
Insha Allah.
Allah ya miki albarka.
Amin ya rabbi Dadi.
Shikenan, ki tashi ki tafi.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Allah ya sa wannan harka ba waccan wacce nake zargi da aka ce ta fito ta zamani wai kirifto take ko mecece. Allah ya sa dai abu ne wanda yake jano wanda ba za a yi nadama a cikinsa ba. Dan yaran zamanin nan wannan wayoyin da suke a hannunsu shige-shigen da suke yayi yawa. Kai da ka fi su shekaru amma ba za ka san komai akan abin da suke gani a wayoyin nan na zamani ba. Nasara ya gama da mu. Na kyauta. Ba miƙe ne ma in je in watsa ruwa.
Kai wani irin mutum ne wanda idan ya ga mace ba zai iya rabuwa da ita ba? Kana bibiya ta hanyar makaranta, kana bibiya ta hanyar gida, kana bibiya ta hanyar kasuwa. To me yasa wannan bin da kake min ya isa haka?
Ba kya ganin yadda kike ne?
Ka fita a hanyata.
Wannan tsari na ne kuma babu yadda ka iya.
Sai na sa kin raina kanki.
Ni fa kowace hanya zan iya bi.
Kina ganin hakan ya dace?
Ita ma ba za ta ji daɗi ba.
Ki ɗauka don ƙwatar kaina na yi haka.
Kurmin baki ga mai rabe-raben soyayya, ilimi ne ga mai farautar so.
To ke ce?
Ni da Muradina.
Wannan san bai dace da ke ba.
Zuba hawayen nan ni kaɗai zai sanya zuciyata.
Me ke faruwa?
Yayi haka ne don ya cizguna miki.
To wallahi komai zai iya faruwa.
To wallahi kai ne ka kashe ta.
Kawai kana fakewa da ni ne don ka ja hankalinta.
Amma kuma bata bani haɗin kai ba.
Karfe mun baki.
Ni da Muradina.
Ba zan iya ba.
Wani sabon salo ne.
To amma me yasa ba za ki bashi fuska ba?
Da sauran lokaci.
Dole yana da wata manufa.
Shine damuwata da shi.
To yaya kenan?
Ke me yasa baki tunanin da ke yake ba?
Zamantakewarsu a makaranta bata hana su kin yarda da juna ba, sai dai kash Inda gizo ke sakar san maso wani suke fama da ita.
Lafiya?
Cakwakiyar soyayyar tasu tana ɗauke ne da ruguntsumi daban-daban.
Wai me ke faruwa ne?
Kada ka bawa kanka aiki.
Ko lafiya?
Ba laifi ba ne.
Akwai lauje cikin naɗi.
Jiwa ta ƙare kenan.
Da gaske yake ko da wasa?
Wannan ba nuna kishi ba ne?
Ni ba na kishi da ke.
Kawai ki rabu da shi.
Ba zan yi soyayya da kowa ba.
Ke baki san zafin so ba.
To zafin son ki da shi ya karɓa miki soyayyarsa.
Za ki ga ta yadda zan karɓa.
Sulhunsu a makaranta ko kan hanya kitsan kwarkwata ne, sai dai masu iya magana na cewa zakaran da Allah na fada cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Ni da Muradina.
Ba ma zumunci, ba ma taimakon junanmu.
Babu shi babu ƴata.
Ba ita ce kaɗai mace a garin nan ba.
Kar ki gaya min bakan magana.
Zai samu wanda ta fita.
Ba zai samu wacce zai aura ba.
Daukar nauyin shirin Mustapha Abdullahi Dandume, masu shiryawa Mansur Yusuf Mansho da Haruna Ibrahim Roji, mataimakin mai ba da umarni Aminu Arrahu 747.
Kar ka zo har gidana ka ci man mutunci.
Saboda abin kunyar da miji ke a wannan garin, babu wanda zai ɗau ya bashi.
Babu wanda ya yarda ya aure ka a ƙauyen nan.
Bada umarni Nura Mustapha Wayi. Ni da Muradina.
Sai dai mu yi haƙuri.
Sun aikata zunubi mai girma.
Zan gaya maka.
Ni na san yadda zan yi in shawo kan wannan matsalar.
Da baka faɗa hakan ba.
Idan ka dace ka samu salama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni da Muradina. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare a channel ɗinmu mai suna Dandume TV. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa.
Ka fita daga sabgata tun kafin in kawo ƙarshen rayuwarka. Ni ne nake da Kande, ba kai baragon maza.
Ba a cin nasara ta hanyar yaƙin sunkuru. Jarumin da yake jarumi gaba da gaba yake da abokin karawarsa. Kuma ka sani wannan nasara ita ce a ba alfahari.
Ku banni da shi, ni kaɗai nake so in aje mata tarihi. In na sa mutum a gaba sai na ga bayansa.
Sai na tabbatar maka da cewa ba a taɓa ni a kwana lafiya.
Ai daga nan babu inda za ka bara ma ka ga mummunan aikin da zan aikata ma.
Sirbajo.
Kina nufin Ja'e yana cikin wannan halin har kike bani shawarar na je na samu damar cin abinci?
Za ki samu matsala.
Haka kike min fata?
Ba fata ba ne. Gaskiya ce dai da ba kya so a faɗa.
Sai ya rama duk abin da aka yi masa.
Kar ki ba shi wannan dama.
Love is a theme. Love is a rhythm.
Kana nufin wannan kuskure ne?
But how is that possible to become an ripe and arise? On this season 2, we are coming with a new blockbuster and the with Saga, Sirbajo.
Ina da ciwo a cikin zuciyata. Kai ne za ka warkar min da shi.
Ƙarya ne Kande.
A shirye nake don aje maka tarihi na har abada.
Zan iya aikata ma mummunan aiki duk da a gabanta ne.
Kar ka saki ɗaga min murya.
Kai mun shiru, in ba haka ba yanzu in ma aiki a nan gurin.
Kar ka sake ka kai ni bango.
Yana son labarin asalin Hulani.
Ban san wani yaren da yake da ma'ana irin Fulatanci ba.
Nashe menene haka? Ga miɗi mi adama takiya ma kusanne. Ni ina bayanka. Kada ku kalle ni da bakar fuska.
Dole ne ka fita a sabgarta.
The both sides are reluctant. The both sides are not yet reluctant. Sometimes they believe for each other, but sometimes they fraud each other. Sirbajo.
Ba kalau ba.
Me ya faru?
Na ci amanar soyayya da ke tsakaninmu da shi.
Ta yi yawa.
Ba zan ina ba, Shatu.
Ba na buƙatar haka.
Ashe ke raguwar zuciya ce da ke.
Sirbajo. Producer Haidar SK. Story C Sharif. Screenplay Abba Harara.
Allah ya sa kanka dawo kar ya mutu. Ku barta ta Omaya.
Kar ki ba shi ƙwarin gwiwan ramuwa.
Ba zai yi ba.
Ba zan taɓa yin nadama ba.
Ina miki fatar haka.
Sirbajo. And directed by G Sharif.
Ja'e, waye ma wannan aiki, Ja'e?
Ni ne! Kamar yadda na kashe shi haka zan zo in burma miki wannan wuka.
Sirbajo.
Subscribe on our YouTube channel Sirbajo TV for more episode. This movie will come to way in a Friday night, 7:30 p.m. Sirbajo.
Rarara Multimedia ke gabatar muku da wani fasihi kuma matashin mawaƙi mai tasowa mai suna
Suleiman Andos ne.
Suleiman Andos ya zo muku da wani sabon salon nau'in waƙoƙi.
Rausaya na gani, kin zamo ƙarshen zance, ƙara so su gani, jama'a su ringa kwatance.
Akwai Samini Fotanki.
Ko da yaushe ba nan ina tunatuni, ki taimaka min, ki kyala batun wani. Tunanina soyayya, baccina soyayya, mafarkina soyayya, kin sace tunanina.
Diyar Hausawa, farar mace, cin fuska da dai sauransu. Kuɗin ji ɗanɗano jiran rabo ga wata waƙa mai taken Mai Ɗan Kwali.
Zo mu rausaya, a'a a'a soyayya, zo mu zagaya tawa duniya, zo mu rausaya soyayya, zo mu zagaya tawa duniya, ke mai ɗan kwali.
Wannan kundi mai suna Mai Ɗan Kwali ya ƙunshi waƙoƙi guda 18, wato audio album. Za a saki wannan kundin waƙoƙi mai suna Mai Ɗan Kwali ranar 15 ga watan uku shekara ta 2021.
Nasara samun yardar ka ne, ƙauna ta bi jiki. In na kasance kullum tare da kai, raina zai yi fari.
Wani bidar wani ya raɓe ki ya samu gata, ke ɗaya ce kwal a ruhi na zan kira ki da sunana.
Wanda ya ɗauki nauyin wannan kundi, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu, Rarara. Sannan kuma masu kallo da saurare, bidiyon wannan waƙoƙi na Mai Ɗan Kwali za su dinga zuwar muku duk sati biyu waƙa ɗaya ɗaya bayan ɗaya a YouTube channel mai suna Suleiman Andos TV. Ku danna subscribe sai ku taɓa ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon na Mai Ɗan Kwali da zarar mun ɗora.
Domin neman ƙarin bayani ko kuma magana da wannan mawaƙin kai tsaye, za ku iya tuntuɓar wannan lamba kamar haka: 08139000501.